ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Na'am.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi wa nastaghfiruh wa min shururi a'malina. Yahdihi mudilla lahu yudlil lahu. Ashhadu an la ilaha illa huwa la sharika wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya taqu rabbakum khalaqakum khalaqa minha rijjalan kathiran wa الله والأرض كان يا أيها اتقوا الله سديدا لكم وذنوبكم يطع رسوله فاز فوزا. أما بعد حديث كتاب وهدي الله عليه فاتها كل بدعة ضلالة. السلام دورا أكن a cikin but jiya mun can aya 25 bayanai da ta'ala ya yi ga alaihi salatu nan aiki salam ya yi kaɗaita Allah su ayyu su daina da suke suka biji suka yi yunƙuri alaihi bai dai ma zai sunna ce ma Allah. Ibrahim ga Nabi Lut aya mala'ikut garin ce mishi mu ilai su iya isa lai Allah ku fi ce ma Allah musibu abinda haka Allah ya ruwansa da baban annabi kawai ka bi shi alaƙar ku abin Izna Allah. To kaga ai zai ba zai ɗauka ya ji makarshen rai. To yau kuma Shu'aib yan kafir ga kafir ya mudu kowa wa waɗanda Allah ba ya wuce don mu abin da ya faru.
أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دار
Yawmal akhir, ku kadaita Allah da bauta, ku yi fatar haɗuwa da ranar alkiyama lami lafiya. Warjul yawmal akhir, ku yi fatan alkhairi da ke tattare da ranar alkiyama. Waɗansu malamai suka ce warjul yawmal akhir, ku ji tsoron haɗuwa da ranar alkiyama. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kar ku zan masu yaɗa barna a bayan ƙasa. Fakazzabuhu, Allah ya ce suka ƙaryata Annabi Shu'aibu. Fa akazathumur rajfatu, Allah ya ce girgizan ƙasa sai ya damƙe su. Fa asbahu fi darihim jasimin, Allah ya ce sai ga su a gurfane a marmace a cikin gidajensu. Haka suratul Ankabut ta zo. Idan ta ɗauko farkon kissa sai ta ɗauko ƙarshe. Ga yadda aka fara, ga yadda aka ƙare. Yana daga cikin mummunan ɗabi'arsu da al'adarsu shine tauye mudu da suke yi. In dai za a yi alaƙa da kai na awu ne, wani abu da za a ɗora a kan skeli ne, dole sai an tauye shi. Dole sai an tauye shi. Idan an gama wannan kuma a je a tsare hanya a yi fashi da makami. A suratul A'raf Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءكم بينة من ربكم
Qad ja'atkum
قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiban. Allah ya ce zuwa ga mutanen Madiyana, Allah ya ce mun tura musu ɗan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Fakala ya kauni, sai ya ce ya ko mutane na, ubudullaha malakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan shine abu na farko da ake kira da shi. Hakkin Allah tukunna ya fita kafin a yi maganan hakkin wani. Hakkin Allah ya fita Kafin a yi maganan hakkin iyaye ko hakkin ɗan adam. Duk manzon da ya zo zaka ji maganar da yake farawa shine kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, don wannan dalilin yasa Allah ya halicce. Ya kaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Annabi Shu'aibu ya ce hujjoji bayyananu sun zo muku daga Ubangiji. Duk abin da zai tabbatar muku da kaɗaitakar Allah an zo muku da shi. Duk abin da zai tabbatar muku da cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya an zo muku da shi. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa awful kayla wal mizana, ku cika mudu da skeli, duk wanda za a mai awu a cika mishi mudu tsakani da Allah. Wal mizan, duk abin da za a ɗora a kan sikeli, a ɗora a kan sikeli na adalci wadda ba a tauye sikelin ba. Zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin, wannan shine mafi alkhairi gare ku in dai ku mu'minai ne. Wala taqudu bi kulli siratin tu'idun, kar kuma ku dinga zama akan kowace hanya kuna barazana wa bayin Allah, kuna kai musu farmaki, ku rasar da rayukansu, ku salwantar da dukiyarsu. Wala taqudu bi kulli siratin tu'idun wa tasudduna an sabilillahi man aman, kuma ku daina kange bayin Allah waɗanda suka yi imani daga hanyar Allah. Wata buguna ha'iwaja, ku daina neman ku ga hanyar Allah ta bauɗe, domin duk wanda yake so a yi addini yadda yake so, to yana so a yi addinin ne a bauɗe. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Wala taq'udu bi kulli siratin tu'idun wa tasudduna an sabilillahi man amana wa tabghunaha iwaja. Fanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin. Allah ce biya ya ƙarshen mabarnata ya kai. Kun ji jawabin da Annabi Shu'aibu ya musu? Yanzu a cikin maganar nan akwai bakaƙen maganganu? To shi wadda bayi son gaskiya, ita gaskiyar ne yake mata kallon bakar magana ce. Yana daga cikin arzikin da Allah zai ma, in ka ji gaskiya ka kalle ta a gaskiya. Idan aka gaya ma gaskiya ka kalli gaskiyar a gaskiya. Ya ce to ku cika mudu, ku cika sikeli, duk wadda za a yi mu'amala ta dukiya da shi, a yi mu'amala da shi tsakani da Allah, kar a cuce shi. A suratu Hud ma Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير
Allahu akbar.
وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Bakiyatullahi khairul lakum.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Qalu ya Shu'aibu.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Allah ya ce zuwa ga Madiyana mun tura musu ɗan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi ibudullaha malakum min ilahin gairuhu. Yace ya ku mutane na, Ku kaɗaita Allah da bauta, ba ku da wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Wala tanqusul mikyala wal mizan, ya ce musu kuma kar ku dinga tauye mudu da skeli lokacin da za ku yi mu'amala da mutane wajen saye da sayarwa. Inni arakum bi khairin, ya ce na lura Allah ya wadata ku. Allahu akbar. Kasan mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam suna kama da yawa daga cikin manyan kasan nan. Su waɗanda Allah ya ma arzikin su ne macutan ƙasan. Zalincin ka ya ƙare akan wanda zai zo ya muda, zalincin ka ya ƙare akan wanda zai sayi buhu ɗaya ko buhu biyu. Kai da za ka iya odan jirgin ruwa guda daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa? To haka ne, su waɗanda Allah ya ma goma ta arzikin butulcinsu su ne kuma su ne macuta akan wadda ba su da shi. Wani mudu 20 zai je ya auna, mudu 20 zai auna, a gun awun sai an cuce shi. Akwai waɗanda su gogaggun azzaluman, su a kasuwan awun ma suna nan ne aikinsu awun. In da a auni kayanka su da su zo su auna. Za ka iya kawo mudu 30 a auna shi mudu 25. Haka ne ko ba haka ba? Mudu 30 a auna maka. Ne Allah ce wailun lil mutaffifin.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على وإذا ألا يظن مبعوثون.
Allah ya ce wai ya dukiyan bayin Allah da su yi au, za su taugo, da su yi, za su yi tsun aikinsu. Idan askeli tauye mudu ko sikeli nasi yastawfun, Allah ce su ne waɗanda in za su auna a wajen mutane to sukan cika mudun, a cika musu damdam. Wani bayan an muda mishi ma zai ce a mai gyara. Wa idza wazanuhum yuksirun, ko su da su yuksirun, Allah ce sai a tau waɗannan mutanen wai ba yama. Shi yana da mudun awu, idan awun da da shi yake auna, awun da da shi yake aunarwa. Allah ya ce wannan mutumin ba shi zai auna to babban nan illa man rahimallah. Saboda ka in shi zai auno zai aunar da wanda ya san ciwon kayan. Ulaika annahum mab'usun, za a tada su ne liyaumin azim, a narkon azaba ya tabbata.
Yarwa da mutanen anguwan bata. Kana so a baka lita tarawan shi kuma idan an gama za a rarraba. Ai ne gidan mai kaji kunya. Kaji kunya in dai aka ce dan nan drop da zai fada daga 'yan adaidaita sahu ne 'yan ne kake tatsansu ba. Su ne azzalumai talakawansu. Shi ne ya ce musu inni arakum bi kai wala tanqusul mizan, kar ku tauye, kar ku tauye skeli. Inni a lura Allah ya wadata wuce wadda kuma zai yi au. Cikin dukiyarka ka bar sau a daidaita sahu ya shiga. Mutane in za su sha mai lalumi da litan su ba kyau din daga ci banza kenan a ina da Allah za a dawo da shi. Za a dawo. Yanzu ba ga masu abinci da suka ɓoye. Samu na abincin ina gaya muku wallahi a arewacin Najeriya irin yanzu banan nan ba. Azzalunsu Allah sai ya kawo haka ne. Ina gaya muku abin yana sto an ɓoye shi. Kunya dubban buhuna ba fa manoman ba. Ya kama haya. Wallahi abinci suka ɓoye da ita. Addu'a Allah ya saukar da abinci. Duk mai mugun nufi a suna nan sun ɓoye abinci. Saukan abincin ba alkhairi ba ne, ba alheri.
Ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, kuna kaskantar da kai. Kowa ya dunkule kuɗinsa ya je ya sayi abinci ya ajiye ke bukatarsa. Sai aka ce to idan kaka ne lokacin da ya wadata ya yi sauƙi ba laifi ka saya. Cin sauƙi. Wannan kakan ma da farashin lokacin tsadan da ake noma da lokacin da aka yi girbi ba, haka ne ko ba haka ba ne? To yaushe ne lokacin kakan da za a ba wa ai dai ana yaushe har fatawar dama a saya wannan wallahi cikin uku a saya ba. Wajen ba to za a je a ina kakan duk nan kaso ku wallahi a gobe zuwa su sayi shi. To ina ce idan aka noma aka kawo sauƙi ne kakansa, wadda aka saye girbi aka je aka to ina kakan take? In za ka yi fatawa ciki shekara ɗaya cin yawa a ba ma wani kullum mutane a faɗi ma wani ya je Allah. Wannan shine halin mutanen Shu'aib. Akwai wanda ya kes ɗin sun saya sun tara ka sai suka ga wallahi bayan ya addu'a na ce wallahi in na sako a da kuka yi 90,000. Ya biyu uku mawadaci harkan nuna kunya wallahi arziki bai maka. To shine annabi alaihi kairin ya ce kum azaba yau tsoron mukuri ta kewaye ta ina. Ya kaumi ya ce ya mutane na ful mikiya wal mizan ku tu da wa mutane da ce wala da ahum kar ku ta mutane du hada hadar ku arna a bakiyatukum in kuntum Allah ya ku shirye ku in bi hafiz. Ba zan yi shago in ga yi aiki da wa'azi. Lakum in kuntum shirye ku in goma ta arziki ku sai ya zama samun ran mutumin da naira 8,000 17,000 kuma a garin su Duk suna nan ajiye ta abin da yar da shi dubu. Shi ne ado. Amma ka yi dukiya, dukiyarka ta matse bayin Allah. Ai dukiya ba ta yi rana ba. Ai dukiyarka ta zama inuwa wa bayin Allah. Idan abinci ake sayarwa, duk wanda zai zo saya a gunka zai samu sauƙi. Talaka wanda ake so su samu sauƙi tattare da dukiyarsa, a nan suke samun tsanani. A nan suke samun tsanani. In Allah ya yarda, komi zai daidaita a ƙasar nan. In Allah ya yarda, komi zai daidaita. Mu yi ta addu'a, mu yi ta roƙon Allah. Allah mai tausayin bayi ne. Allah mai tausayin bayi ne. In dukiya ce kuma za ta zo ta wuce. Alhaji, in ma dukiyarka ba ta ƙare ba, kai da ka ƙare. Kai da ka ƙare. Idan kujera ce kake ganin kana da ita, idan baka tafi ka bar kujeran ba, za ta tafi ta barka. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da kuke da shi Allah ya ce zai kare. Abin da ke ga Allah baya kare. Qalu ya Shu'aibu, sai suka ce mishi, ya Shu'aibu, as-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una? Yanzu waɗannan salloli da muka ga kana yi, wannan addini da muka ga kana yi, shine yake umurtanka ka hana mu bautan abin da muke bauta? Ka hana mu bautan abin da iyayenmu suke bautawa? Au an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma kar mu yi yadda muke so da dukiyarmu? Suka ce ai kuɗinmu ne, wanda zai siya ya siya, wanda ba zai siya ba ya bari. To ƙarshe aka yi ta wannan tirka-tirkan, suka ƙaryata Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, shi ma suka yi yunkurin kashe shi. Idan ma duk lokacin da ka hau layin su haka ne, idan su ga za ka zama musu alaƙaƙai, sai a ce to a yi ƙoƙari a kawar da shi. To shi yasa su da Allah ya zo halakar da su, Shankiti ya ce nau'i uku na azaba Allah ya haɗa musu. Na farko jijjiga, shine a nan Allah ya faɗa. Fa asbahu fa kazzabuhu fa akazat humur rajfatu. Shine gari ƙasa ta ɗauki rukukukukuku, sannan sai tsawa ya biyo baya. Wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi la in ittaba'tum shu'aiban.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
A suratu Hud kuma ya ce walamma jaa amruna najjayna shu'aiban walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
As-sayha, tsawa. Wannan jijjiga da girgizan ƙasan yana faruwa, tsawa kuma tana afkuwa. To dama kuma akwai fakazzabuhu fa akazahum azabu yawmi zulla. Nau'i ukun nan Allah ya haɗa musu. Wani girgije ne ya zo kaman hadiri ya rufe garin, an yi zafi. Da suka ga wannan girgije sai suka nemi mafaka. Sai da suka shige ƙarƙashin inuwar duka, Allah sai ya narkar da shi ya zama wuta, sai ya zubo musu. Yana zuban ana girgizan ƙasa, ana wannan tsawon. Abinda aka ma masu tauye mudu kenan. Shi yasa irin masu tauye mudu, irin masu cin riba suna nan ko mutuwa ba su gamawa lafiya.
Saboda su sun kare rayuwarsu ne akan zaluntan bayin Allah. Shi yasa haka doktor mutum zai tashi ranar alkiyama gaba ga Allah, ya ga ɗan gwangwami ɗaya na masara an kirgo ladan an bashi, ɗan rabin gwangwami na gero, duk waɗanda suke rage maka mudun nan duk za a tattaro maka kayanka, kuma da salloli za a biya. Da salloli biya mai kyau. Biya mai kyau.
يوم يجمعكم يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
To yana daga cikin abun da kuma Allah bayi bari shine wannan tauye mudu da suke al'umma takan fada cikin masifa, masifa mai tsanani a sanadiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan waɗansu abubuwa guda biyar. Yawwa, lam tashar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Annabi ya ce alfasha ba za ta bayyana a tsakanin mutane ba har su bayyanar da ita, ana aikata ta a fili, ana aikata ta, illa fasha fihim at-ta'un. Annabi ya ce face wannan al'ummar annoba ta fantsama a cikinsu, wal auja'u allati lam takun madad, da kuma cututtukan da ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin iyaye da kakanni da suka shuɗe. Sai ku haɗu da ciwo wadda inda za a ta da iyayenku da kakanninku ba su san wannan ciwon ba. To wannan yana daga cikin abun da zina, maɗigo, luwaɗi da dukkan dangin alfasha ke haifarwa. Walam yanqusul mikyala wal mizan. Annabi ya ce kuma ba za su tauye mudu da skeli ba, mudu da skeli ba. Wala yanqusul mikyala wal mizan illa ukizu bisinin. Annabi ya ce ba za su tauye mudu da skeli ba face an jarabce su da fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jawri sultani alaihim, da hada su da azzalumai shugabanni. Zaluncin shugabanni a kansu. Annabi ya ce in dai da su tauye mudu da skeli, annabi ya ce to za su ga waɗannan abubuwa uku. Fari, amfani ana dab da zai kai sai ruwa ya ɗauki, sai ƙwari su bayyana su lalata shi, sai a samu wata annoba. Na biyu, shiddatil ma'una, tsadar rayuwa. Abinda 500 zai saya ma in kasa 1000 ma ba zai sayi shi ba. Ya ce wa jauri sultani alaihim, za kuma su ga zalincin shugabanni a kansu. Haɗa ku da shugabanni wadda ba san Allah ba. Ba sa tunanin haɗuwa da Allah. To yana daga cikin abin da tauye mudu da sikeli yake haifarwa. Kuma ya shafi dukkan tauyewa, ba ya tsaya a awu ne ko auna shinkafa ko masara ko ɗora su akan sikeli ko nama da za a auna ba, ko lokacin aiki ne na ofis ka tauye, ka shiga cikin wailul lil mutaffifina. Haka ne. Mintuna, awowi da ka yanke na aikin, ai kuɗin da ake biyan ka albashin dukiyar al'umma ne. Dukiyar al'umma ne. Saboda haka lokacin da ka yankin za a cire musu su ranar alkiyama. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Duk awa ɗaya da ka rage wallahi yana lissafi. Ok, dama na masu awun ne. A to bai tsaya akan awu ba. At-tatfif, duk wani abu da za a tauye daga ka'idar da aka yi shi, Ya shiga ƙarƙashin wailul lil mutaffifina. Saboda haka inda za a ɗauki ɗan ƙwadago ya je ya yi noma daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 3, sai ya tashi ƙarfe 3 saura minti 5, ya tauye mudu. Kuma wannan minti 5 ɗin zai biya ranar alkiyama. To kaga azzalumin ai suna da yawa. Allah ya samu dace. Allah ya ce fakazzabuhu, suka ƙaryata Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, fa akadhat humur rajfatu, sai girgizan ƙasa ya halakar da su, fa asbahu fi darihim jasimin. Allah ce sai suka wayi gari a gurfane, a marmace a cikin gidajensu. Duk gidan da ka leka ga sunan duk mutanen gidan kowa ya mutu a durkushe. Tsawa da girgizan ƙasa ta halakar da shi. To ka dubi aikin da suka yi, ka dubi ukubar da Allah ya musu. Ita kuma wannan dukiyan, ko abun arziki kai da ita, abin da ya rage fa a duniya za ka bashi. Shine. Saboda ka dukiyarka ta zama inuwa ga bayin Allah, ta zama rahama ga bayin Allah. Ka yi shimfiɗa ma kanka, shimfiɗan da zai amfane ka gaba ga Allah a ranar alkiyama. Amma in ba wannan ba, duk hanyar da kaga za ka bi da dukiyarka ka yi. Ba ga ƙaruna ba? Ai dukiyarsa ya yi amfani da ita, ya shiga wuta da kafarsa. Shi dukiyarsa ta kai shi wuta. Dukiya da ita ya faɗa da musulunci. Ga wancan mutumi mai mulkin da ya faɗa da Annabi Ibrahim, Allah ya ce an atahu Allahul mulk, don ya ga Allah ya bashi mulki, shi ma mulkin ya kai shi wuta. To duk dama da Allah ya baka, kai kuma ka yi amfani da ita wajen neman lahira. Wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah.
فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka na dukiya. Wala tabgil fasada fil ardi, kar ka nemi yin barna da arziki da Allah ya baka. Kuma da suka zo mai nasiha suka ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata wa mutane yadda Allah ya kyautata maka. Baka da matsala na wajen zama, baka da matsala na motar da zaka shiga, baka tunanin yaya 'ya'yanka da su yi karatu, baka tunanin wani cikin iyalanka in bayi da lafiya yaya za a yi kai jinyansa. Allah ya ma goma ta arziki ko bai maka ba? To me yasa kuma su kuma jama'a ba za ka kyautata musu? Me yasa ba za ka kyautata musu? Me yasa ba za ka kyautata musu? Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka kyautata wa bayin Allah yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Allah ya samu dace. Jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin, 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 amin.